Salamu alaikum. Ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa ta ci gaba da kai har-hara akan mayaƙan Hamas da ke zirin Gaza don mayar da martani akan rokokin da Hamas ke harba mata sa'o'i kalilan bayan yarjejeniyar tsagaita wuta. A Rasha, wani jirgin kasan ƙarƙashin ƙasa ya yi mummunan haɗari inda akalla mutane guda 19 suka rasa rayukansu, wasu kuma suka raunata. Jami'an ƙasar Thailand sun lalata makamai masu yawa wajen su 34,000 da suka ƙwace na tsawon shekaru 13. Yaran da suka tsira daga hatsarin jirgin ruwa mafi muni a shekaru 20 a can Koriya ta Kudu sun tattaki domin neman sanin ko menene faru a hadarin da ya kashe ɗalibai 250. Jami'ai a Ukraine sun ce mutane takwas ne suka rasa rayukansu a harin bom da aka kai a garin Luhansk da ke gabashin ƙasar. Salamu alaikum.